Alkhairi ne.
Maganar Ɗan Bagudu babban zance.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ɗan zuba da gudu mota ce.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamna mai magana ɗaya tilo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan mu makocin lolo.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Kallo ba ka gajiya sai allo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Ka kana ta tsiro gamji.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabishin ɗin kuma farin jini, wato gidan talabishin na Farin Wata, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan dandali na Tafarkin Canji. Kamar da kuka sani, shirin Tafarkin Canji shi ne wanda ke zo muku daga jihar Kebbi, inda ake kawo muku kai tsaye wato irin ayyuka na cigaba da aka samu na gehen gwamnati na jam'iyyar APC wadda ke mulki a jihar Kebbi, wadda ke take da canji. Don haka, kamar yadda kuka sani, shi Tafarkin Canji yakan kawo muku shiri kai tsaye ko ta fannin bayanai da haɗa hotuna, ko kuma a kawo muku wata kusa daga cikin gwamnati wanda zai bayanai akan irin ayyuka da aka samu a jihar Kebbi. Don haka, ba ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan shirin. Da haka kuma nake maraba da wato babbar sakatariya wadda muka kawo muku a wannan karo, wato Hajiya Aishatu Muhammad Mai Kurata, wato babbar sakatariya a ma'aikatar mata. Hajiya, barka da zuwa a cikin wannan filin. To ba tare da ɓata lokaci ba, yau za mu tattauna ne kamar yadda kuka ji na faɗi a gehen mata. Wato tun da mun kawo ma'aikatan mata, duk abin da za mu tattauna yau abin da ya shafi maganar mata ne. To Hajiya, so da yawa mutane wasu lokacin da aka fito da maganar ma'aikatan mata, ma'aikatan mata, wasu na kallon kamar a'a, mata suna son su yi kishi ne ko su yi jayayya da maza. Shin wani irin, tun farko dai kafin ma mu shiga cikin wannan maganar, wani irin ayyuka ne ake gudanarwa yanzu a ma'aikatan mata? Yanzu ga ta an kirkiro ta, me kuke gabatarwa ne a ma'aikatan mata?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. To, alhamdulillahi da wannan tambaya da kaka yi min, kuma na ji daɗin wanga tsokaci da kai game da mata. Ka ji an ce ma'aikatar mata da walwalar jama'a, don mata su walwala, su amfana, su san su ma suna da tasu rawar da suke gwada ga al'umma. Don shi na aka kawo musu wannan ma'aikata. Duk wani sha'ani na mata yana nan a ma'aikatar mata, insha Allahu, da ƙananan yara ma gaba ɗaya aka haɗe. Ma'aikatar mata da ƙananan yara.
To kamar wani zai ga kamar ai duk abin da ko can da tun kafin ma'aikatan mata, kafin a yi tunanin kafa ma'aikatan mata, ai dama duk abin da ya shahi namiji ya shahi mace. Amma sai kuka yi tsaye cewa sai an kafa ma'aikatan mata. To kamar menene wajibi wanda zai zamo namiji bai iya muku wanda dole sai an kawo mace?
Masha Allah, wanga tambaya ta komin daidai. Saboda ka san masu karin magana sun ce ciwon mace na mace ne. So don haka sha'ani na mace, na mata, dole sai mace. Da yake an haɗa kamar an gender sensitive, an haɗa maza da mata ga ma'aikatar, saboda a fahimci cewa kowane na da nashi role da zai play, kamar kowane na da tashi rawa zai taka. Amma in aka zo harka ta mace da mace, in aka zo nan ma'aikatar mata, wajibi ne za ta to ta isko mu matan, ta yi muna bayani fiye da yadda za ta isko namiji ta yi mishi bayani. Muna da department na social workers.
Kamar sassa kenan?
Kamar sassa na ma'aikatar. So to kaga yanzu wanga department shi na sassa ɗin sashen kula da walwalar mata da jama'a gaba ɗaya. To don haka, insha Allah.
Kamar misali sassa nawa ne ke da ku?
To muna da sassa kamar ƙwara guda shida ke gare mu. Muna da gehen mata su kansu. Muna da sashen mata zalla. Wato muna da director women mace ce, a director Hajiya Maimuna Abdullahi. Sannan muna da director, muna da sashen walwala ta jama'a kuma, wato social department.
Social welfare kenan ko? Wato sashen kulawa da jama'a.
Sashen kulawa da jama'a da lalurorinsu da komi. To kuma wanga sashe ya ƙunshi lalurar yara ne, lalurar mata ne, lalurar nakasassu na mutane masu, me aka masu lalura.
ko kamar wasu larura masu iya
Duka wannan.
Kamar irin gefen kwanan baya da aka samu wani yaro da aka ce an ɗaure ga Da danga da sauransu, kaga Sashen ma'aikatar ta kula da wannan.
Sosai. Lallai ma'aikatar mu ta wani ƙarƙashin jagorancin nan na shi darakta na mai kula da walwalar jama'a. Tare muka je muka taka rawa gani kuma muka yi komi don saboda yana ƙarƙashin ma'aikatar mu.
Kuma kuka taka rawa To cikin wanda ke faɗa, kin ce akwai sashen kula da mata, akwai sashen kula da abin da ya ƙunshi sha'anin jama'a, sauran sassan
Akwai sashen kuɗi, wato director finance kenan. Sannan muna da sashen na admin Wanda zai kula da sha'anin ma'aikata, shi director, wato shi a admin director personnel kenan, shi ka kula da ma'aikata gaba ɗaya da suka ƙunshi ma'aikatar.
Gudanarwa kenan.
Sannan muna da director planning, wanda shi ke muna planning yadda ake abubuwa da tsare-tsaren da duk ake tafiyar da su na ma'aikata. Sannan muna da director child, shi kuma wanga sashe na yara ne. Yana shi wanga director ba amma aikin shi sai kula da yara, duk wani sha'ani na yara ne, idan aka yarda su ne ko kuma kula da lafiyar su da abincinsu da komi, a taƙaice duk shi ke kula da su.
To yanzu misali, tun lokacin da aka kafa irin ita wannan ma'aikatan mata, da yake dai ma'aikata ce wadda ko da dai ba da ke aka fara ba, na san dai akalla za ki san irin tasirin da wannan ma'aikatar ta yi, amfanin da ta yi da aka kawo ta, kamar wani irin amfani kike ganin ta yi ma mata?
Ai gwargwado kuwa ma'aikata ta mata ta taka rawar gani sosai tun lokacin da aka kafa ta har zuwa yanzu. Saboda yanzu ga dai mata da yawa sun amfana da koyan don saboda ana koyarwa kala-kala a cikin wannan ma'aikata. Ana koyar da ɗinki, ɗinkin saƙar suwaitoci, sannan ana koyar da kwamfuta. Kaga ita ta ƙunshi ma yara matasa maza da mata, kowa zai zo shi koya. Muna da masu koyarwa waɗanda ke koyarwa, instructors kenan. Sannan ba da baya ga haka nan, mukan yi harkar bead making, irin a yi duwatsun nan da ake yi ana jajjera ma rigunoni, ana kuma yin su a yi kamar ɗan abin cin abinci na dining table, ana yin su dai decoration iri-iri da kamar ƙorai a yi musu decoration, a sa musu duwatsu.
Wato kamar a yi masa adandani.
Kamar a yi adandani sosai game da abin.
Wato a taƙaice dai kenan zan ce kamar kuna koyar da sana'o'i iri-iri a nan, an kuma kun buɗe gehen sana'o'i da mata za su zo su koyi sana'o'i iri-iri, tun daga abin da ya kama irin kamar kada in karambani irin su sabulu da mai kenan da Duk makamantansu.
Sosai. A da Kamantansu duk ana yi, ana su room freshener, su air freshener, ana yin su sabulu ga ta wanki da ta wanke-wanke, duk ana yi.
Duk ana yi a nan.
Sannan ana man shahi, basilin, rob, tokan wanki ma da tokan wanka duk suna haɗawa.
To kamar misali, idan mutum ka ji ya matsa cewa sai an masa wani abu, ya jajirce cewa a shi sai an yi mai, sai an yi mai, sai an yi mai. Misali da lokacin da mata suka taso da irin yunkurin cewa lallai lallai dole su sai an yi musu ma'aikatan mata saboda a kula da su, wasu na ganin ma kamar wata kokuwa suke so su yi da maza. To wai misali yanzu wani ƙuduri kuke son ku cimma na ƙolin ƙoli na da a sanadiyar kafa wannan ma'aikata? Wani ƙuduri kuke son ku cimma ya zan mata sun cimma wannan ƙudurin?
A'a, to ƙuduri kan mai yawa. Saboda ƙudurinmu ai kowace mace ta zam ta samu ta dogara ga kanta, tana da abin yi, tana da sana'ar yi, tana yan karatu ne, ta je ta yi karatunta, ta zo ta samu aikin yinta. Mu shi yasa muke jawo hankalin mata, shi yasa muke training, muka ta faɗakarwa mata su tsaya su dogara ga kansu. Duk ƙarƙashin ma'aikatan mata muke wanga aiki. Za mu yi training haka na kwana 6, sati 2, muna yi ƙauyuka, muna yi na birane duka, ana wayar da kan mata cewa su fito su yi, su tsaya ma kansu, su tsaya su yi dogaro da kansu, su nemi abin kansu, kada su kwanta muku maza. Saboda duk mace da ta tsaya ta dogara ga kanta, to wallahi ta ɗebe maka ta takaicin duniya, ba ko namiji ba da kowa. Dan da zarar kana da abin yi, baka jira an kai maka ba, to alhamdulillah ai ka gama. To shi yasa wanga guri namu mu ma'aikatar mata muke so za a kai lokacin da kowace mace tana iya dogaro da kanta, ba wai ta ce ta hin miji ba, namiji ba, a'a, ta dai tsaya ma kanta. In sana'a ce, tana iya sana'arta, ta fitar da ta taimaka ma kanta, ta taimaka ma iyalinta, har ma mijin. Ko meye gare ka, a in mace ta ɗauko abu ta ce gashi, kai ma za ka ji daɗi.
Sannan ka ganta ta dogara ga kanta, ba wani tsayawa kullum matsalar ba ni naira 10, don Allah ka bani in sai kaza, ban in sai sabulu, ko ka dawo gida komi yadda ya kamata a yi ma a yi maka. Kaga kai ma kenan kaga an samu ci gaba sosai. To shi an manufan mu kowa ya dogara da kansa, su samu abin yi ba tare da ana tsayawa ana ta ganin laihin juna ba.
Wato ina fahimce ki kenan, wato dai kamar hanya ce kuke so inda kuma za a ce kun taka rawar gani matuƙa a wajen gina tattalin arziki na farko na gidajen maza da jihohin da ƙananan hukumomin ki jihohi da Najeriya baki ɗaya kenan.
Insha Allah.
A maimakon a ce ko da yaushe kuna dogara dai ga sai an ce namiji ba ko ya zama mace na gida iyaka, idan aka yi magana ci gaban ƙasa ba ta da wani rawar za ta taka. Wato kuna ganin bai dace ba sai kun hito kenan an yi da ku kenan. Idan na fahimci abin da ke ne.
Hakan ne fa gaskiya. Kuma haka take.
To a misali a lokacin ko da kika har ma mu shiga wannan, so da yawa a wajen ilimin mata za ka tarar da akwai abubuwa wanda idan mace ta zo misali asibiti ko na kuma da ba sauƙi, kamar yanzu miji Allah ya ma maza misali kishi, za a waye gari su kawo matarsu a asibiti, ya zan so da yawa sai a ce kila sai namiji ne zai duba ta, kaga namiji ba zai ji daɗi ba. To da kuka kawo wannan ma'aikatan mata, don duk inda kika bayani tun da kamar an mai da hankali kamar mata marasa ma galihu, kila wanda suka yi aure, kila ba su samu isasshen ilimi ba, suna ake koya ma irin sake-sake da wasu sana'o'i. To amma mu koma gefen ilimin shi kansa inda zai iya amfana da mutane ta fannin ayyuka na gwamnati. A misali kamar yadda yake muke magana, mutum ya zo asibiti ya kawo mata a ce sai namiji zai duba ta. Wani ƙoƙari ne ita wannan ma'aikatar ta yi na tabbatar da sai an zaƙulo mata, an tabbatar da kuma an yi tsaye ga ilimin su, su tabbatar da har sun kai gaci inda za a wayi gari ya za ana samun likitoci, a samu injiniyoyi, a samu dai makamantansu da kuna ƙoƙari ne samun kamar 'yancin mata haka ko kuma su ba da gudunmawa wajen gina ƙasa.
To, alhamdulillah, wannan dai gwamnati ta Sanata Abubakar Atiku Bagudu ta taka rawar gani sosai game da sha'anin ilimi na mata. Tun shigowar wannan gwamnati da ya zo, abin da ya fara ziyara makarantar mata nan ta Unity, ya sami makarantar yara ba su da azuzuwa, ba kujeri, silin ya waɗi, ba su da toilet ko wurin kwamfuta su da lab lab ɗinsu, so duka ya same su duk wurin ya lalace. Da taimakon Allah ya ba da ƙarfinsa ga wanga abin, don ya nuna ɓacin ranshi sosai game da irin taɓarɓarewar ilimi na mata. Ya tabbatar da cewa zai inganta wannan makaranta, kuma a haƙiƙanin yanzu haka komi an gyara, an yi musu wurin kwamfuta, toilet toilet da ba su da duk an gyara, an tabbatar da komi ya zama daidai, saboda irin muhimmanci da yake ba mata, karatun mata, ɗiya mata a wannan jiha. Har Dr. Amina ma yanzu haka ita kanta ya ba da kwangila a ya ƙara azuzuwa. An nuno ma kwanaki a media cewa ya je Dr. Amina ya ba da kwangilin ne a yi a ƙara faɗaɗa ta don saboda yaranmu mata su lulwanta. Tunda ka san dama makarantar mata ce kawai ita Dr. Amina.
To kamar banda wasu, akwai niyyar gina wasu makarantu mata ko wanda aka gina sabo a sabo?
Sosai, akwai da aka gina. Da yanzu haka kawai alal misali ma ko kamar mata Fulani. Mun sha zuwa da ita Her Excellency Aisha Atiku Bagudu, mun je ƙauyuka rugage da yawa da dama. Don mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, ya faɗaɗa musu wurinsu, ya yi musu makarantun ne inda za su karatu. Su dukansu Fulani, kowace ruga akwai makaranta.
Kamar nomadic education?
Ne, nomadic education. Duka suna da. Ni kaina na zagaya wata rana can ƙauyuka na irin su Zauro da sauransu, inda yake mata na zalla ke karatu, ake karantarwa yara na Fulani.
To, a masu kallon mu, idan yanzu kake zuwa dab da akwatin talabijin ɗinka, kana kallon shirin nan ne na Tafarkin Canji. Kamar yadda kuka sani, Tafarkin Canji shiri ne wanda ke zo muku daga jihar Kebbi, inda muke kawo muku kai tsaye irin ci gaban da aka samu ta fannin gwamnati a wannan gwamnatin ta APC wadda ke mulki jihar Kebbi, wanda ke da take da canji, irin canjin da aka samu irin na gudanar da gwamnati da alherin duka aka samu. To idan zan koma a har wa yau a Hajiya, kamar a namu lokaci, lokacin misali a can lokacin da muka yi karatu, za ka tarar da saboda taimaka ma ilimi Gaba ɗaya mu maza gwamnati an yi lokacin take ba mu barguna, ta ba mu tabarmi, ta ba mu uniform da sauransu. Amma za ka tada gehen mata har sai a ba su har da katihu da zannuwan gado da sauransu. To kamar yanzu wannan gwamnatin domin taimaka ma fannin mata, akwai irin waɗannan abubuwan da aka ƙirƙiro a makarantu domin a ƙagaza ma mata domin su tsaya su yi karatun da sauransu?
Sosai kuwa. Akwai su, kamar alal misali da na baka na wannan makarantar Unity. Da katifai da bargunoni duk an babba su don a inganta rayuwarsu. An ba kowace ɗaliba katifarta da bargonta don su ji daɗin yin neman ilimin su da kyau da kyau.
To sai misali Hajiya, mata sukan taka rawar gani matuƙa idan siyasa ta tsaya. Za ka gani su kusan idan ma za a maganar jefa kuri'a ne, ai mata sun fi yawa. Sannan kuma yanzu gaskiya ga dukkan alama ana jawo su kuma suna taka matuƙar rawa idan siyasa ta zo wajen jefa kuri'a da dai sauransu, da wajen jawo hankalin mutane, matasa da 'ya'yansu ma wajen jefa kuri'a. Kamar biye zuwa yanzu kuna iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu ga irin rawar da kuke takawa a fannin siyasa?
To, alhamdulillah, na ji daɗin wanga tambaya da kai mini. Wanga rawa, mu kan mun taka rawar gani sosai game da a fannin siyasa cikin wanga gwamnati ta Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Ni yanzu alal misali, ni dai gani, ni sakatariya ce ta dindindin ta ma'aikatar mata. Ba da baya garan, ina da mamata ta budget, Aisha Usman Kalgo, ita ma kaga mace ce. Sannan environment, Anti Nasari, ita ma mace ce. Sannan baya ga waɗanda sun ka ɗan yi ritaya ma shekaran jiya, satin can da wancan wata da ya wuce, kamar su Anti Fati Udu, kaga animal take, animal husbandry, ita ma mace ce.
Babbar sakatare.
Ya sayan musu
wato yanzu kina magana ne kenan ga gefen kamar sa mata cikin harkar gudanar da gwamnati. Irin huɓɓasa da gwamnati ta yi wajen saka mata.
Sosai, duk gaskiya sun an haɓaka mu sosai, don ko head of service ɗin mu ai mace ce. Shekaran jiya ita ma ta yi ritaya. So don haka gaskiya mata sun taka rawar gani sosai cikin wanga gwamnati, kuma wallahi an gode ƙwarai. Allah Ubangiji shi saka da alheri.
To har wa yau dai, sau da yawa za ka tarar da mata suna matuƙar alfahari da wannan gwamnati, musamman cewa ta taka rawa ƙwarai wajen taimaka musu. Kamar na san ko banda sa ku cikin matsayi, ba a rasa ba kila irin abubuwa da ya sa ma hannu na ayyukan da kuke gudanarwa, kila an yi tarurruka da yawa, irin ba da tallafi ne, ba da menene, ba da menene, ba za a rasa iri irin su ba.
Sosai.
Da wanda ya taimaka ma gehen mata dai kusan cewa eh, lallai ana yi da ku.
Wallahi.
Ko za ki iya kawo wasu daga cikin ire-iren su?
A ƙwarai da gaske ma. Ai Sanata Atiku Abubakar, Allah dai shi saka mishi da alheri. Amma gaskiya ta Allah Annabi, ni kan nan ministry ta mata, wanga ma'aikata tawa, wallahi ya taka mana rawa sosai. Ko kwanaki ga shekaran jiya ran Juma'a, yau ba a wuce kwana 5 ba, mata ta yi Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta zo nan ta buɗe muna wurin sana wajen koyarwar da mata, wajen ɗinki, wajen koyon abinci kala-kala, su cake, kamar catering kenan. Sannan ta koma ta buɗe wurin kwamfuta inda mata da maza ƙanana za su zo da na'ura mai ƙwaƙwalwa. An buɗe shekaran jiya ran Friday, ta zo da kanta ta yi launching. Kuma a ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, shi ya ba mu kuɗin da za mu yi. Ya ba da approval, mun ka kai mishi memo, ya ba mu approval don mu ƙara faɗaɗa.
Wato wuri na koyon sana'o'i.
Wurin koyon sana'o'in. Aka yi shi, aka faɗaɗa shi sosai. An kuma gyara, an sa teloli, ko tela da an ka sa tela 150 aka sa wurin. Sannan an sa kwamfutoci, sannan wajen yin abinci an so kayayyaki, tukane da komai different a kala-kala na abinci, na koyon abinci.
To lallai Ban katse hanzarinki ba, wannan yana daga cikin babban ƙalubale da mata ke fuskanta a gidajen mazaje yanzu.
da sana'a. Sosai.
So da yawa wannan zamanin ya kawo sai ka tadda uwaye mata ba su kula da koya matan su, 'ya'yansu girki ba. A auri mata sai ka tadda so da yawa babban inda suke samun matsala har ƙalubale har ya sanadiyar rabuwar aure shine rashin koyar da girki. Kamar akwai wani ƙarfi da kuke basuwa musamman ta wannan kamar Na koya wa mata irin al'amura na gudanar da gida sosai?
Shi yasa nake gaya maka, shekaran jiya matan da kanta Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ita ta zo ta buɗe wannan na koyon wannan center ɗin na koyon ɗinkin tela da su weaving ɗin ga cin bakin nan da ake yi.
Wannan na koyon sana'a center, kamar Kamar saƙa kenan.
kamar Saƙa na teloli da kuma saƙa ta suwaitoci, sannan da wurin koyon abinci. An yi sanarwa kafafen yatsa labaru don mata, ana faɗakar da su cewa su zo su cika wannan form na koyar da ɗinki da saƙa hannu da harkar su man shahi da su car wash ɗin ga da sauransu, da sabulai da su rob da sauran dai sana'o'i daban-daban.
sauran
Don haka shi wanga koyon abinci yana ɗaya daga ciki, musamman shi muka ba da ƙarfi. Kuma ita kanta Her Excellency Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta nuna jin daɗin ta ƙwarai na yadda aka gyara wajen koyar da masu koyon abinci na wurin ba. Ta kuma nuna gamsuwarta da jin daɗinta. Don haka yanzu mata ta rage gare ku, don haka ku zo ku ci wannan gajiyar ta gwamnati Atiku Bagudu, ku koyi abinci don ku ji daɗin ku faɗaɗa rayuwarku da ku da mazanku da iyalinku baki ɗaya.
To Hajiya, har wa yau, idan muka koma, zan so in tambaye ki, shin yanzu muna magana ne akan sana'o'i, gudanar da gida da sauransu, amma idan za ki tunawa, ana ma gwamnan Kebbi suna, ko a ce masa ana masa kira da mai shinkafa. Wannan yana nuna irin huɓɓasa da irin rawar da yake taka wajen noman shinkafa a jihar Kebbi. To shin akwai mata manoma?
Akwai mata manoma sosai.
Ko kin san su?
Suna nan Zuru. Yanzu haka ma ina cikin wani kwamiti da aka naɗa na harkar noman tumatir a nan Ingaski Wara. Ina ɗaya daga cikin memba ta kwamiti ɗin. Mun je mun ga su NGBB food ɗin nan, food ɗin nan masu harkar tumatir. Sun yi alkawalin za su je kowace karkara su gaya ma uban ƙasashensu su kawo mata waɗanda an manoma da za su iya noman tumatir ɗin, sai a ba su gona, sai su kuma za su ba su iri, za su ba su taki da za su yi. Kuma idan suka yi noman ga suka yi ƙari, su za su sai tumatirin ga nasu da suka noma. Yanzu haka ina ciki. Sannan kuma da yawa dai harkar shinkafa muna ɗan tare da, kasan ita wagga ma'aikata ta ƙunshi sauran ma'aikatan ne. Yanzu haka ina da alaƙa da ma'aikatar gona, wani ma'aikata wato Ministry of Agric, muna tare da su, ma'aikatar gona, muna tare da ma'aikatar dabbobi. Duk wani abu da ya shafa na mata, in dai akwai inda mace za ta taka rawar gani, gwargwado sukan kira ni kuma mu yi aiki tare. Har da ma'aikatar ƙananan yara, don kaga shekaran jiya an yi rabon form, kwamishina na youth ya gayyace ni, na je na muka ƙaddamar da wannan shirin na ba da shugaban ƙasa ya ce a tallafa ma matasa. So don haka alhamdulillahi, gaskiya dai mun gode sosai.
To babban sakatare, har wa yau, da yake na ambaci ko kuna noma, kin ce ni kuna yi, kuma akwai mata masu yin noma sosai. To wajen neman irin abubuwan da ake samu gona, a misali kamar irin su takin zamani, maganin kwari da dai irin maganin haki da sauransu, idan aka ce mata sai sun tafi sun nema kafaɗa da kafaɗa da maza, abin zai musu wuya. Ko akwai wata huɓɓasa da ma'aikata kuke ta tabbatar da cewa kun samu ire-iren wannan, yanzu su mata idan suna da buƙata ba sai sun tai sun yi kafaɗa da kafaɗa da maza a irin wuraren da ake nema ba?
Tabbas, ko shekaran jiya ran Juma'a da aka yi bukin ba ya matasa gajiyar gata gwamnatin tarayya, na halarci wurin. Kuma ni abin da ya kai ni wurin don kawai in ɗau wa mata 'yancinsu, don in na je wurin kaga dole za a bani naur a ce ga namu kaso na mata. Kuma ni kaɗai ta ni te wurin nan saboda mi? Saboda in wakilci sauran 'yan uwana mata. Ni je ni karɓa form ɗin hannu da hannu, shi kwamishina na youth ya bani, ni karɓa na shi kwamishina na matasa ne ya ansa ya bani, ya ce to in je duk mace da nika so in ba jihar Kebbi da ƙauye da karkara gaba ɗaya su kawo a haɗa, sai a kawo min nan ofis, sai in je in miƙa musu takardun. Ba da haka harka nan, kamar inda aka ce an yi rabon taki ga kwanaki, ai mu kanmu an kira Hankalin nan ma'aikatar mata cewa mu zo mu karɓi takin da za mu bai wa mata, kuma in Allah ya yarda mun karɓa kuma mun ba su. Babu na biyu, kwanaki ma gwamnatin tarayya an ce mu zaƙalo a nan Kebbi State mu kai mata uku da suka shahara suna noma don a ba su nasu tallafin da za su na sun cancanci ko suna da Eh, na girma.
Wasu kamar girma ne haka?
To an ba su mutum uku nan muka zo muka Dr. Zainab, mata mai girma gwamna Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, ita ta kira ni da ita special advisor suka ce in zo don Allah a rubuta mai ba da shawara ta musamman akan harkar mata. Muka yi ruwa muka yi tsaki, aka kai ma gwamnati, aka rubuta memo, aka kai ma shi mai girma gwamna, kuma alhamdulillah ya sa hannu, aka biya musu kuɗi, suka je har Abuja don su karɓi wannan.
O, kara masu aka
Eh, da aka karrama su cikin matan da ke suna ɗaya daga cikin manyan matan da ke noma na mata na jihar Kebbi. So don haka wannan duk yana ɗaya daga cikin ƙoƙarinmu da muga cewa mata dai sun taka rawar gani a cikin al'umma.
Najeriya.
Eh, cikin tattalin arzikin Kebbi State ba bari a Najeriya gaba ɗaya.
To har yau, Hajiya Aisha, wato babban abin da yake tayar ma mata hankali, ba ma mata ba har da uwaye da sauransu gaba ɗaya, babu kan matsala ta fyaɗe. Na tabbatar da ma'aikatar mata ta jihar Kebbi da ke ko ke kula da harkar mata da kuma ƙananan yara. Wani irin mataki ne kuka ɗauka na tabbatar da cewa kun yi tsaye-tsayin daka ya zan irin waɗannan laifukan da suke ɓata rayuwar mata ma gaba ɗaya an dakatar da ita, kuma a samu hukunci mai tsanani da za a yi wanda ya sa mutane za su dinga ɗauki kai daga aikata irin waɗannan miyagun ayyuka?
To, alhamdulillah, wannan abun ga da muka ɗauka kan mun ɗauki mataki mai yawa. Da yanzu haka maganar garin ka gaya maka, ko da ƙarfe 10 ta yi na safe muna can tare da mata mai girma gwamna Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, don ita ta yi ruwa ta yi tsaki game da harkar ga ta fyaɗe a jihar Kebbi. So don haka mu da muka taka yanzu haka dai, na ɗaya da mun ce za mu nemi wurin da za a buɗe muna inda za mu ajiye duk wanda ya samu wannan matsalar ta fyaɗe, yarinya aka yi mata fyaɗe, ka san za ta ji damuwa, ciya cikin tsara da sauransu. To mun yi tanadi mun kuma
Kuma wata cibiya ta kwantar mata da hankali a sake saita rayuwarta kenan.
Eh, ta saita rayuwarta. To shi yasa muka kai korafin mu gare ta cewa muna son a yau cikin nan ma'aikatar mata muna son mu samu wuri da za a ware muna, ko da a gina waje ne inda za mu aje su, da sun zo sun kaɗan aje su, aka ba su magana, aka ɗan ɗauki hankalinsu, sai mu sa su ga sana'a.
Hajiya, har wai kina magana ne akan wanda aka yama. To akan gehen hukunci fa, ko wata hubbasa da kuka yi ku mata domin ku tabbatar da an yi wani hukunci da zai sa mutane na kawar da kai ga irin
Sosai, yanzu haka mun tura, muna da bills ɗinmu da mun ka kai nan mai girma gwamna, mai girma gwamna kuma ya tura su gaban House of Assembly nan ga gaban 'yan majalisar dokoki. Ko kwanaki mun je Kano, mun bi tare da su ma aka yi muna, muka ɗan yi taro, muka tattauna game da wanga bill ɗin. Kuma yanzu haka da na 'yanci ga yara, wato Child Right Act, mun kai shi. Sannan na ba ɗin harkar fyaɗe ɗin ga da cin zarafin mata da ake yi, duk su duka biyu yanzu haka suna nan gaban House of Assembly, majalisar dokoki, don su diba muna kuma su ba da wani, su zantar da wannan dokar ta zama na an kama aiki da ita.
To Hajiya Aisha, na tabbatar da a matsayinki na zama babbar sakatariya a ma'aikatan mata, ba za ki so a ce kin zo kin taka ƙasar wannan ofis kin hita ba tare da ko kawo wani canji ko kuma yin wani abu wanda yake san da zarar kin ba wannan ma'aikatar ko shekara da za a tuna da ke ba. Da me kike so a tuna da ke?
To, wannan tambaya taka da yake ni a gaskiya abin da dai a guri na ga wannan ma'aikata ta mata, in tsaya in yi aiki bisa gaskiya da amana, sannan mutanen da ke ƙarƙashina da mata da nake jagoranta su amfana da ni 100%, shine gurina. Da yake ka san an ce yabon kai jahilci, ba ni ya kamata in yabi kaina ba. Mutane, musamman mata su da suka amfana da ni, su ya kamata su yaba.
da suka
Don haka ni babu abin da zan ce illa in ce muna na gode ma Allah, kuma Allah Ubangiji shi muna jagora, shi kuma taimaka muna ga wannan mulki.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani dai, a dukkan halin shiri shine ɗabi'unsa, a lokacin da aka gangaro inda ake son a yi wasu tambayoyi ma waɗanda suke da muhimmanci ko suke da daɗi ko inda shirin zai ƙara daɗi, sai lokaci ya halinsa. Don haka a nan za mu ja labulen wannan shirin, sai kuma wani sati da yardar Allah za mu kawo muku wani sabon shirin. Don haka a madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, ni jagoran wannan shirin nake cewa da ku sai wani jiko.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.